Mai gari.
Ni ba firgita ni ko ina ko tun muna yara mace muke go ahead. Go ahead, saboda duk wani guguwa in ɗauko da ni kawai ɗiba sa nake, ba ruwana da wani hayaniya ko wani fargaba. Ke Salima, in ga miki gaskiya. Wato kin gane nan, duk rintsi, duk tsanani, duk wuya, duk zafi, ba zan iya rabuwa da ke ba, Salima.
Ni ma haka ai.
Allahu akbar.
Amma sai dai wani hanzari ba gudu ba. Wani irin shiri kake game da matsalar da take shirin tunkarar mu?
No, ni ba wani shiri da nake, kawai ni abin da what I know, kawai abin da na sani kawai ina son ki. I love you, Salimat. Kawai abin da na sani ki.
Ni da kai muna son junanmu. Amma me ba mu isa mu bijirewa umarnin iyayenmu ba.
Salimat, me kike so ki ce min?
Matsala ce mana da mai gari yake shirin ballo mana. Yana ƙoƙarin ya yi amfani da ƙarfin ikonsa a garin nan domin ya ga ya tursasa iyayena akan ɗansa.
Wa kan su Abba kike magana?
Eh.
To ai Salimat, ni ina ganin idan har muka haɗa muka dunkule waje ɗaya muka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kina so na ina son ki. Ke idan muka yi lugu-lugu fa shi zai sa su gane cewa akwai matsala. Amma idan suka ga mun riƙe alƙawari, ki riƙe min alƙawari, na riƙe miki alƙawari, sai ga akan rabuwar mu fa za mu iya mutuwa, to dole su haƙura. Amma in suka ga kawai an ce kawai to kai ka haƙura, za a ba ɗan mai gari, na ce to shikenan, ki ma kika ce shikenan, sai su samu matsala. Amma aka ga kin ce fa sai da rijiya, na ce sai fa rijiya, to dole a haƙura ƙyale mu.
Haka ne. To Allah dai ya taimake mu.
Amin, Salima. Kai.
Allah ya ban mu tare.
Amin, ina ma a ce na iya waƙa. Salima, Salima ta iye Salima ki kalle ni. I love you, Salima, my beautiful lady.
Ah, dan Bashari.
Mom.
Dan Bashari ina zuwa.
Mom, haba mom, da Allah. Mom, kina ɓata min sunan nan, mom.
A'a, dan Bashari.
El Bash.
Dakata.
Mom. Mom, wannan sunan fa da ne mom, yanzu El Bash.
Dan Bashari, kanka min iskanci. Ni kake gaya wa haka? Ko burata za ka zaga min da ita je ta ga gari.
A ni ba inda zan je da ita. Wannan ƙauyen mom, wannan ƙauyen ya kace wani America.
To shikenan. El Bash.
My mom, my lovely mom. I love so much.
Eh, ko burata za ka zaga min da ita je ta ga gari ita ma ko? Yawwa, to shi ne. Je ki hau, je ki hau.
Kuma da laushi.
Yi mana. Hau. El Bash.
An ga mom ko ni irin wannan abun da ya bana so yanzu wannan ya ƙauyen za ta zo ta lalata mu motorcycle.
Ai ba ta da nauyin da za ta karya mashin.
My lovely mom.
Yawa kubura. Kubura da lafiya. Kai, wanda al'amari da daɗi. A da lafiya. Allahu akbar, kubura. Za ta ɗana yau za ta ga gari. Kai jama'a. Wannan sauka da daɗi take.
Ɗan birni, ɗan birni, ɗan birni, ɗan birni. Mai gari, mai gari. Mai gari, a'a mai gari.
Ke, wai wa kike da suna?
Kubura.
Ke ku buga wannan tayan nan uwa ta sace ba. Wai ki aka ke da uban nauyi dan Allah dan Annabi, me kike ci ne wai?
Tuwo?
Tuwo.
Kaji ai, kaji. Mu 'ya'yan turawa mun je cikin arna mun waye, mun samu tarbiyya ta su, mun waye, mun zo ba na cin to wannan dalilin ne yasa yanzu gashi na kin zo kin yi uban ɗauki kina da maki ki kashe min tayan mashin.
Me kake nufi?
Kamar ya me nake nufi? Tuwo abinci ne?
To kana so mutum idan bai ci abinci ba ya rame, me zai ci?
Fruit ake ci da chips, su eggs, pizza. Amma kin zo kina ta wannan, gashi ne yanzu kin zo kin yi uban nauyi. Wai tuwo.
Wannan abincin ku ne na an boko.
Imana, amma ai turawa kin san bature, turawa ba san tuwo ba. Sai gashi kin zo kina ta wannan ɗin mutane. Ha ba da Allah. Tuwo abinci ne ma.
Mu fa yanzu shi fa ake yayi fa. Tuwo miyan kuka. Ka san ma nawa ake kashewa a tuwo?
Tuwo miya kuka. Ka Allah sauƙi. Allah wadaran naka ya lalace. Tuwo miya kuka. Ke yanzu shine abincinki? Duk gidanku abin da kuke ci kenan.
Baka gani na yi?
A ni ba ai baki burge ni ba kin dalla so kan mun ma daga mashin. Saukan mun kake karyawan mashin. In dai kina so ki koma ki je ki dinga cin chips ana gaya miki. Ke kin tun da ke kin taba ganin irin wannan wankan? Tun da ke kin taba gani?
Me wannan a kanka?
Wannan bai idan ke ganin miki. But ke wuce mu tafi da Allah, get out.
Get
Get out aka ce. Mu je. Kin zo yayi tuwo. Ya bai Abin naku.
Kana sallah?
Eh?
Kana sallah?
Biyar boko a rana. Duk da na shiga cikin arna amma ni ina sallah.
Wannan gashin kan naka?
Eh.
Haramun ne fa.
Wannan mashin din tun daga ƙasar waje aka kawo shi.
Habiba.
Na'am.
Me yake faruwa ne? Na ga na zo gidanku har sau biyu, amma ban samu ganin ki ba. Kuma na san cewa kina gida.
Ka yi haƙuri Jabir. Wallahi baba ne ya hana ni fita.
To amma me ne dalilin da yasa baba yana ki fita?
Ya ce min na gaya maka ka turo iyayenka ne a yi magana aure.
To amma me yasa baki faɗa min ba?
Abin da ya sa ban gaya maka ba Jabir, na san ba aure ne yanzu a gabanka ba. Karatunka shine kaɗai a gabanka. Kuma ko da na ce maka mai aure yanzu, na san baka da kuɗin da zaka aure ni a wannan lokacin.
To amma Habiba, me abin da kika fahimta a game da wannan maganar da baba yi?
Abin da na fahimta shine gaskiya duk wannan manaƙisar da take ɓullowa abin ya faro ne daga mai gari. Duk shi yake ƙullawa baba wannan makircin.
Mai gari? To in dai haka ne, akwai aiki ja a gabanmu. Duk yadda zan yi, insha Allah sai na san yadda zan yi in neman mana mafita, saboda wannan mutumin yana shirya mana gadar da za ta zame mana mai wahalar tsallakewa.
Ai kuwa, don wallahi idan muka yi sake, abubuwan nan da mai gari yake yi a garin nan ya takura mana, ya hana mu sakewa. Wallahi idan muka saki, sai zaman garin nan ya gagare mu baki ɗaya. Haka kawai, saboda mun yi ilimi, mun yi karatu, ɗanka ya yi karatu, shikenan sai abin ya zama ƙiyayya, sai ai ta rigima.
Kin ga, daga yau kada ki ƙara bina, ki naki guri ki kama gaban ki, kin ji na gaya miki.
To ni ba 'yar uwarka bace ba?
Dan uwanki a ina? Ba wani dan uwanki, kalan dangi ne kawai. Ku zo ku manne mutum, ko ya kuka dan haɗa jini da mutum, ko kakannin kakanni ne, ku zo ku ce dan uwa. To kira uwa ta bace malama. Yanzu abin da nake so da ke, kin ga duk ke kika sa mashin ɗin nan ma ya haka, saboda haka kawai ki kama hanya ki tafi gida, zan zo in same ki a gida.
Tab, wallahi ni ba zan iya gane gidan nan ba.
Ba za ki gane gida ba? Ƙauyen kowa ya fi wannan ƙauye ba. Ni na fita ƙasar waje ma na karatu na dawo nake ganewa, bare ce nan hanya ce in kika ba gida, can hanya ce nan, ko ina kika bi gida zaki.
Wallahi ni ko kalan gidan ma ba zan gane ba. Hanya duk hanyar ma iri ɗaya ne. Ni dai ba inda za ni. To kai me yasa ba za ka zo mu tafi ba?
Wani? Ni ai daga nan wajen budurwa ta zance zan.
Budurwa? Ah, dama kana da budurwa ne?
Ina da budurwa mana.
Ita za ka aura?
Aure da gudu ma kuwa, da a ƙasar waje ce, amma yanzu na dan duba dai in taimaka muku kuma yan ƙauye. In zaɓi ɗaya.
To ni fa?
Kamar ya ke fa? Kira Allah daga ta. You are very stupid. Ke da kin zo ne ni na aure ki, kamar ni waye yana aure ki, saboda ke kwanta a garin ku, shine kika toke nan na aure ki. Allah ya kiyaye, Allah ya sauke. Ina abin aure ana?
Kai! Ka kalle ni sama da ƙasa fa. Ka ce na yi kwantai? Wallahi ni ban yi kwantai ba. Kai ka kalle ni, ka ma ci sa'a na ce ina ƙaunar ka?
Kina sona. Kin ga tsara Allah, kin gane? Ki je gida ko ma menene, in na je na dawo za mu zo mu ƙarasa magana.
Tab, wallahi ba inda zan je, kafa ta kafarka, kafarka kafa ta. Kuma wallahi na je gida duk sai na faɗa musu cin mutuncin da kai mun.
Faɗa ɗin.
Bye! Bye!
Yawa, malam, da Allah tambaya nake.
Na?
Da Allah tambaya nake.
To Allah ya sa na sani.
Da Allah ko ka san wani Bash Boy?
Bashi Boy, Bashi Boy. Gaskiya a wannan karkarar tamu gaba ɗaya ni ban san wani mai suna Bashi Boy ba.
Amma ya sanar min da cewa kamar mahaifin shi shine mai garin garin.
Bashir. Ni gaskiya ban sani ba ko ya dawo, ni da yake jiya na dawo garin.
Ok, to ba damuwa, bari in nuna ma hoton shi, maybe zaka iya gane shi.
Ah, mutumin da muka taso tare aka wasan ƙasa, ya za ba zan gane shi ba, kuma dududu ma yaushe ba garin. Ah, wannan ai Bashir ne, dan gidan mai gari, na ji ana cewa ya dawo garin.
Yawa, shi nake nema.
To shikenan, zan raka ki gidansu. Amma a nawa? Dan ni bana aikin banza.
Kar ka damu, zan baka.
Amma ni dai gaskiya ba zan tafi da ke a haka ba. Wannan shiga yaka ce arniya.
Ah, to me kayan jikina suka yi?
Saboda ni gaskiya 'yan matan garinmu ba irin wannan shiga suke ba. Kin ga in kina so raka ki, ki saka hijabi ko ki sa mayafin da zai lulluɓe miki jiki, raka ki, kuma muna zuwa ki bani kuɗi.
Kana ji ko, idan dai buƙata ta za ta biya, ina da mayafi a cikin jakata.
Yauwa. Sai ki shirya tunda kin ce kina da shi a cikin jaka.
Ba damuwa.
To.
A'a. Ranka ya daɗe.
Ina kike?
Gani.
Wani kuna tambaye ki.
Eh.
Ya yaran na sun dawo kuwa?
A'a, har yanzu ba su dawo ba.
To masha Allah, da kyau ƙwarai.
Ai tun da ya ɗauke Kubura suka fita, har yanzu ba su dawo ba, ko zuwa ban sa a nemo su.
A'a, da kyau. Ba komai to. Ai ni da sani. Ai ni hakan ma da nan. Daɗi.
Ko?
A'a, ƙwarai kuwa.
A wani aje a nemo.
A'a, ba komai, ƙyale su.
To shi kenan. Ko ba ba kai?
Eh, na koma.
To shi kenan.
Gashi nan.
Munafiki mayaudari. Ca kake da ka baro can ɗin nan ɗin ba zan iya biyo ka ba?
Sima. Sima, dama kina nan baki mutu ba.
Ni ce ban mutu ba. Yanzu abin da nake so da kai, ina son magana da iyayenka. Saboda ka san abin da ka aikata ba daidai ba ne.
Inna lillahi, ana wata ga wata.
Wai kai tunanin me kake yi? Saboda na zo na gaya maka ina da ciki, shi yasa ka sa kanka a cikin damuwa?
Kamar yake kina da ciki.
Eh, kamar yadda na gaya maka.
Amma lallai da na san cewa haɗuwa ta da ke wannan matsalar za ta iya faruwa, da ban yadda na haɗu da ke ba.
Ina kai ka kawo kanka, ba ni na kira ka ba.
Wannan zancen banza, zancen wofi ne.
Dan na zo na gaya maka abin da yake ciki na ɗanka ne?
Ƙarya ne, ba nawa ba ne yau, ban san da wannan maganar ba.
Shikenan, tunda ka ce haka, zan kira lauya na, gani ga ka, za mu zo mu yi rubutu mu ajiye.
A kin ga ba sai ta kai ga haka ba. Kawai in dai kin san wannan magana ce, gara in ma kuɗi ne in baki ko nawa kike so, na san lissafin ku dama ku. Ko nawa ne ke faɗa min in baki ki je kawai a zubar da cikin nan, magana ta wuce.
What? Kana nufin cewar cikin da na ɗauka zubar da shi nake niyya yi? No, bani da ra'ayin haka, amma ina so in haifan maka yaron nan. In haife shi zan raine shi tsawon shekara 2, daga baya sai in kawo maka yaron ka ka ci gaba da rainansa.
Ka ji ai, ni kin ga fa irin abin da nake gudu. Wannan abin shi nake gudu dama. Kuma gashi in fara zuwa mun da wannan magana. Kawai tun da haka ne, na gaya miki ko nawa ne kawai gara ki faɗa min na baki a wuce wajen nan. Banza yawwa. Wayannan yan kwantar ya tsina.
What? Zagi na kake yi?
Kamar ya zagin ki?
Kama zage ni, idan ka zage ni hakan ba zai taɓa canza min ƙudurin da na ɗauka a cikin zuciyata ba.
Kai, dalla malan kama hanya ka ban nan wajen. Munafiki. Kawai kai zaka zo ka ganta kan zo ka nuna inda nake, to wallahi suna ɗan mataki a kanka.
Kamar ya na ban nan, kawai dan na gaya mata gaskiya ta ce in nuna ka, na zo na nuna ka, ni wallahi ko mai garin ne ta ce in kawo shi gurin ta, ni dai za ta bani kuɗi, kai ka san wallahi sai na kai shi.
Me garin kake ga wannan magana?
Ni dai kuɗi na wuta bani kuɗi.
Ba zan yi mamaki ba, ina mun na san baka da tarbiyya.
To waye kai? Turancin ma abin da na banza nawa bi ka iya, kana hauka ba abin da ka iya.
Kaga, jika na gode.
To zan zo gidan mai garin karɓa abin nan.
Ke, dalla malama wuce ki tafi.
Wallahi ba zan.
Yake na yi bal da ke in yi kace na kama hanya ka ban nan wajen. Munafiki. Kawai kai zaka zo ka ganta kan zo ka nuna inda nake, to wallahi suna ɗan mataki a kanka.
Kamar ya na ban nan, kawai dan na gaya mata gaskiya ta ce in nuna ka, na zo na nuna ka, ni wallahi ko mai garin ne ta ce in kawo shi gurin ta, ni dai za ta bani kuɗi, kai ka san wallahi sai na kai shi.
Me garin kake ga wannan magana?
Ni dai kuɗi na wuta bani kuɗi.
Ba zan yi mamaki ba, ina mun na san baka da tarbiyya.
To waye kai? Turancin ma abin da na banza nawa bi ka iya, kana hauka ba abin da ka iya.
Kaga, jika na gode.
To zan zo gidan mai garin karɓa abin nan.
Ke, dalla malama wuce ki tafi.
Wallahi ba zan.
Yake na yi bal da ke in yi kace na
Kana ji na? Yanzu mu je gidan iyayenka, ina son magana da su.
Sima, dan Allah dan Annabi wannan magana ke batta tsakani na ni da ke mu zauna mu tattauna ta. Sima, ina so ki gane cewa ni fa ina da daraja a ƙauyenmu, ni ɗan mai gari ne na garinmu, sannan kuma karatu aka turo ni in a garin nan. Ya kamata ki rufa min asiri.
Da aka turo ka karatu, sai aka ce ka zo ka ɓata 'ya'yan mutane?
Ban gane in lalata 'ya'yan mutane ba.
Kamar yadda na gaya ma.
Ni babu ƴar da na taɓa lalatawa a rayuwata. Wannan abun in ma bibiya ta yake da sharri, in ma turo ki aka yi dai sai dai koma a kanki. In kuma ba haka ba, gara in kuɗi ne in baki maganar nan ta wuce, saboda ni ban san yadda zan yi da ke ba. Kin zama mun ƙarfin ƙafa wallahi. Kuma in ban da abinki, na ce miki ki samu magunguna ki sha ko allurai a miki, abin ne ya wuce kin ki.
Allah sarki. Idan da shan magani ne zai sa cikin nan ya zube, kai me yasa baka sha ba ya hana mu ɗauki cikin da ni da kai?
Saboda ni namiji ne, zai iya min illa.
Oh, saboda kai zai maka illa, ni mace ce ban san ciwon kaina ba kenan.
Ba haka ba ne ba. Ya kamata ki fahimce ni dan Allah.
Saboda ni babban abin da ya fita min da hankali shine kin ce za ki ɗauki yaron nan ki kai shi garin mu, kuma in kika yi magani kin gama tozarta ni, kin wulaƙanta ni, saboda mahaifina shine babba a garin nan. Yanzu idan kika ɗauki yaron nan kika kai shi garin mu kamar yadda yake faɗa, za ki sa duka garin nan a tare a tsine min akan laifin da ba ni na aikata shi ba.
Dakata malam, wannan kauce-kaucen naka ba zai taɓa amfani mu da komai ba. Kuma wannan maganan da na gaya maka sai na aikata, cewar ina haihuwar yaron nan yana shekara 2 zan kawo maka ka ci gaba da rainon shi har zuwa ƙarshen rayuwar shi.
Kai, gaskiya ba ki ba abin yi bace. Ya kamata duk masu yi su hankalta su daina. Wanda bai kai ya gaya maka magana ba, shi zai zo gaban ka yana gaya maka magana yana wulaƙanta ka.
Bariki idan ta maka kyau ba ta yi maka kyau ba, wannan damuwar ka ce ba ni ba. Na gaya maka ɗan nan kuma sai na haife shi na kawo shi har cikin gidan iyayenka, duk yanda za ka yi da shi ka yi. Tun da ka taho dama Bello ya gaya mun komai game da rayuwanka.
Bello?
Eh.
Bello ya ci amana ta. Dad, komai ya kammala Dad. Yanzu na gama karatu, digiri na uku ne na gama. Saboda haka Dad, yanzu kuɗi nake so ka turo mun masu yawa wanda za su ishe ni in yi shirye-shiryen towowa ta da komai da komai Dad. To Dad, digiri na uku fa. To Dad, a yi wa 'yan ƙauye albishir, professor yana nan daga.
Alhaji, kana waya ne?
Wallahi da babana nake waya.
A babanka kuma?
Eh mana.
Wai dama kana da uba?
Kamar ya Allah kai, kamar ya ina da uba.
Ani a tunani na da nake ganin ka na zaci maraya ne kai ko kuma babanku ya mutu ne ka tattaro kayanka ka danan, saboda kullum kana nan kwana dare safiya.
Lallai baka da hankali abokina. To ai ni da kake gani babana shine mai garin garin mu, kuma zaman da kaga ina yi a nan karatu na zo yi. Yanzu haka magana da nake masa na gama digiri na na uku, ko ma zan kuɗi zai turo min in tafi.
Digiri, sanni digiri.
Sosai kuwa.
To kai yanzu abokina ana turo ma kuɗi kuma za ka bar gari, kuma mu mun riga mun shaƙu da kai, ai akwai matsala.
Saboda dad ɗin ka san ina nan, abin da ya sa ma na zauna kusan duk wata yana turo min kuɗi 500,000, miliyan 1 a turo min, ina ta kashewa a matsayin karatu nake.
Wai kana nufin babanku yana ƙauye amma yana turo ma da wannan kuɗi?
Mai gari ne. Kuɗin da kaga yana turo min ma abin da yasa zan tafi in bar garin dalili guda ɗaya ne. Ina wannan yan walar yarinya na wadda za ka tana ɗan zuwa joint ɗin nan, Siman nan, Sima.
Oh, Sima girl.
Ka gane ta yi.
Confirm.
To ita ce ta zo min da wasu magana wanda na kasa gane kansu. Wata na magana ko ciki ne ko menene ta yare ta fashe waye waye, kuma ni ban san da magana ba. Na lallaba ta, na lallaba ta, na ga abu ba zai yi ba. Shi yasa kawai na yanke hukunci in tafi in bar garin nan gara na koma can. Koma me zai faru ya faru.
Ha ba abokina, kai yanzu wannan dalilin ne yasa zaka bar gari?
Eh to baka da hankali yanzu in ta faɗa ni da nake da mutunci a garin babanmu shine mai gari, har tana magana za ta ɗauko ɗa ta kawo min, kana tunanin zai ƙara ganin da mutunci? Ai komai yana ya guje ya lalace ai.
Ai abokina ka tsaya kawai, bariki sai dan bariki, ka tsaya kawai a buga.
To kai ina gaya ma babanmu mai gari ne ya turo ni in karatu ya ji an ce ciki, ai na samu matsala. Bari ka ji na gaya maka, in na tafi ni da dawowa garin nan wallahi sai dai in wannan yarinyar na ga an ce ta mata ta bar duniya sannan zan iya dawowa mata da Allah.
Ɗan rainin hankali, dukkanin waɗansu maganganu da kake yi, dukkaninsu sun dawo kunne na.
Haba Sima, ya zaki ce haka Sima?
Eh, abin da na sani ne nake gaya maka.
To Sima, in ban da abinki, na riga na gama karatu, me zan yi? Ai dole in dawo gida.
Ni kake ce maka gama karatu? A ina ka gama karatun ɗan rainin hankali?
Sima, ina da mutunci a garin nan, iyayena masu mutunci ne. Sannan yanzu haka maganar da nake miki, akwai yarinyar da muke magana za a bani na aura. Idan wannan magana ta fito Sima, kin san ba za su yadda in auri masu ba. Dan Allah dan Annabi Sima ki yawo.
Ai magana haƙuri ta riga ta ƙare tunda har na biyo ka garin ku, yanzu magana nake son in yi da iyayenka. Yanzu don haka mu je gida.
Iyayena kuma Sima?
Dole sai mun je.
Kan mu ya ka Sima.
Dan binni ya yi ƙarya baya duba haɗi. Dan binni maganarsa da zaki kamar maɗi. Dan binni mai waƙa baya ƙyale kiɗi.
Inna!
A'a.
Inna!
A'a, Kubra? Ina kuka je kuka zauna haka? Kun daɗe fa.
Inna ai wallahi in faɗa miki ko ba ke kika ce ba hayi ya ɗauke ni ba?
Eh.
Haka ya kai ni muka je muka wai mu zaga gari. Ai wallahi nan gaya miki ko ba hayi kan.
Yana can yana tsaye da wata arniya.
Arniya? Bashar ne da arniya?
Kuma ma haka ya koro ni ya ce in tafo gida, wai ban iya tafiya ba.
Lalle Basiru.
Inna, wai bai wannan gashin da yake sa na meye ne?
Ai tun da ya je Amurka da gashin dokin nan ya dawo, har yau bai taɓa kwaɓe shi ba.
Gashin doki?
Gashin doki ne, tun daga can aka ɗauro masa shi aka. Eh, na yi aski yaƙi, babansa yayi aski yayi yaƙi. In gaya miki. Har cewa ne zan bi dare in sa almakashi in yanke mishi, baban ya ce in kar in fara zan tsokano fitina.
Ina.
Ai ko wallahi zai zo ya same ni dan bashari a gidan nan ni da shi yau.
Yauwa.
Yauwa. Ina ni ina arniya mai dan siket, ba zai yiwu ba.
Har irin wannan gashi, irin ne gashin bayayin nan da yake sa tara gashi da yawa ina.
Na doki ne ai. Na doki ne. To.
Hi, Mom. Sima. Come.
Au, au.
Come, come.
To, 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 an zo gurin. Dama wannan ita ce arniyar da Kubura ta gaya min ta ganka da ita?
Kar ki sake ce min arniya. Idan kika ƙara ce min arniya sai na tsinka miki mari.
To, ƙwarai. Kin nuna min ke arniya ce irin ta kan dutse ba. Ƙwarai da gaske. Wato annan da ba akuya ne nan da fata kura kika sako ka aka na mutanen arziki aka ɗebo ki aka kawo min ke ko?
Haba, no, Sima. Ki a hankali, this is my mama. Wannan ita ce gidan Mr. Ploma. Shugaban makarantarmu na can ƙasar waje inda Dad ya kai ni.
To yayi.
Wai gidan nan ba yara ne?
To noman su ake? Ko shuka su ake su tsiro? Ina ruwanki da yara a gida ko akwai ko babu? Me haɗin ki da yaran gida?
A ba yara ba kowa, ni ai ni kaɗai ne yaro a gidan.
To shikenan, kwanan nan za a samu yara a gidan nan.
Eh, za ki mana ruwan su kenan.
A mom, ai ita ba haka take nufi ba. Ba ta jin Hausa ne. Kin san su a can Turanci suke ji, to ita Hausan ne in ta yi ba tana nufin fulawowi za a ba ruwa, fulawa.
To fulawoyi ai sai ka ce min shuka za a yi.
Eh, shuka, yes, shuka, shuka. Wannan abin na ƙasa ba shi.
Babe, a ina zan ajiye jakan ne?
Mu je, zo mu je ki ajiye kayan.
Ta kai su ɗakin gafiya.
Mom, ɗakin kuma, mom.
Eh, to a ina za ka ajiye?
Mom, ai mu je dai ba mu je.
Khadija.
Mai gari, mai gari, mai gari, a'a mai gari.
A'a, babban yaro.
Sarkin fada.
Ya gari, ya ayyuka?
Lafiya lau.
Ka ga magajin sarkinmu, ko yau ko gobe ko in an jima, shekara mai zuwa kai ne sarkinmu.
Insha Allah.
Dama ina so in ganka. Ɗazu-ɗazun nan na ga kuna kewaye da wata yarinya. Kai, yarinyar nan ta haɗu.
Sarkin fada, wannan ai wata yarinya ce sunanta Sima. Mun yi karatu da ita a ƙasar waje, mun yi a birni London, Ingila, America, duk mun yi wannan yawon tare da ita.
To daman shi yasa nake so in tambaye ka in ji menene labari, saboda kada wasu su ganta a gari su rena ta.
Confirm, of course. To yanzu shine ta zo ta kawo min ziyara gida tun daga iya farma tana sauka kawai ta ce bari ta zo ta kawo min ziyara.
Allah sarki. To Allah isa a aikata alheri.
A mu ai ka san turawa ne.
Eh, gaskiya ne.
Turawa, turiya ce, sunan babanta Mr. Ploma.
Ya? Mr. Ploma. To tare aka yi karatu kenan.
A
kai. To abin da za a yi yanzu idan na je cikin gari, saboda kar a ganta a yi mata kallon reni, wannan yarinyar babbar yarinya ce, baƙuwar ɗan banne ce. Yanzu gari zai ɗauka babbar yarinya ta shigo.
Wajen babban yaro.
Bugi sai bugi, babban gora sai magogin ƙarfe. Wai wai wai. To godiya nake yi.
Dan binni, dan binni, dan binni. Mayaudari. Dan binni, dan binni, dan binni. Sha sha sha.
Ina sarkin fada?
Ranka daɗe. Allah ya ja zamani.
Ina liman? To alhamdulillahi mun fai baƙuwa.
To ranka daɗe. Eh.
Mun yi baƙuwa.
Kadda wacce ta zo da ɗan birni jiya.
Eh ta.
Na ga shigewar. Eh, madalla.
To abinda isa na tara ku, kun san dai mu gari ne mai karamci.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne ranka ya.
Komai daga nesa ma ana da su, ana da kirarin.
Kwarai kuwa.
To shi sa nace bari in zo in tattara ku, lalle mu fita kunyar baƙuwan nan. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
A samu babu da 100 a tattara a faranta mata. Ko ba gaskiya ba?
A yanzu ranka ya daɗe, a wannan ƙanyin da ake ciki kana ci da ƙyar. Yanzu ranka ya daɗe, na muka samu kuɗin da za mu har za mu tattara wata gudunmuwa?
Na nufi da Allah.
Kai dai liman baka gode Allah.
Kuɗin Larabar da kake karɓa ina kake kai? Wallahi sai ka bayar.
Kuma baka isa ka sa mai gari ka fara ba.
Wallahi sai ka bayar.
Miƙo naka.
Yanzu ranka ya daɗe, saboda Allah ya zama kendir kenan.
Zakka da ake kawowa na
Kun ma ba mu wannan ba.
Mun zama kendir kenan, mu ƙona gaban mu, mu haska gaban waɗansu ko? Ranka ya daɗe, sai a ɗauki 200 sai a ban 800.
Wallahi duk aka bayar.
Ranka daɗe. Ni ma ga ta 1000 ce, buɗa ta ka ganta, buɗa ta ka ganta. Eh. Ba na son canjin ko kwabo.
Ina da canjin 800.
Ba wani 800, billahi da kwandala ba za a baka cikin wannan kuɗin ba wallahi. Fituka.
Liman ka daina zalama. Ranka daɗe.
Yanzu bari in sami ɗan dunawa ya je ya samo wata fura mai kyau a damu.
Da tsire.
Da tsire.
Na wajen Malam Shaibu.
Kwarai kuwa.
Eh.
Kwarai kuwa.
Ranka ya daɗe, tsire. Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, ni yau sharban ma da na ci tsire.
Kyauta da zobe? Haba liman. Me dan ka ba da 1000?
Yanzu ranka ya daɗe, mu ci tsire ba, amma ta katuwa ta zo ranka ya daɗe za su yi mata tsire.
Kar ka goge ladanka.
Kai da kana wa'azi amma kullum har ka ne yan wuta ne.
To yanzu ni ban kyautata ba mutumin da ya ce a ɗauki 200 a ba baƙo ya zama laifi kenan a tare da ni ranka ya daɗe.
Duk dai akan 1000 ake wannan. Liman a rage son kuɗi.
Za a bar 800.
Na rantsi da Allah kwandala ba za a baka ba. Idan sharafa kake ana shafa ma ruwa. Na rantsi da Allah ba za a baka ba.
Oh, mu ba mu ci tsire ba, amma ta katuwa ta zo an tara mata kuɗin cin tsire.
To ai na ga kamar zaka buga ƙasa kana misali da mai gari.
To salamu alaikum. Ya kwariya to kai ka kawo yarinya kawai ka jibge ta ba ruwan sha. Ai sai ka dan samu ka je ka samu mata ruwa a tukwanan nan siya.
Na kawo mata ruwa da na randa, wai ita ba ta shan ruwan kududdufi, ba ta shan na famfo, wai ita sai ruwan roba.
A'a. Baiwa Allah a samu miki ruwa ki sha.
Wallahi ba na shan ruwan randa sai dai faro.
A'a. To an wani daga ruwan kogi sai ruwan rijiya.
Of course, ita ba ta sha ba, ita ka sai gidan Paloma ce.
Yanzu saboda Allah yarinya mu nan to kin ga gafura an gusha.
Fura ba?
Eh, buɗe ki sha.
Me wannan kuma kamar aman jariri?
A'a, fura ce fa baiwa Allah ya abun jariri. Fura ce baiwa
Ni wallahi ban taɓa shan wannan abun ba, ba zan iya sha ba.
A'a, da wuri yake baiwa Allah fura ce.
Ba zan iya sha.
Da wuri
Sha biyar ɗan sha. Sha ki daɗi.
To shi.
Wannan hadda madara kin ba kowa ba a garin nan ma ake ba shi wannan.
To shikenan bari in ɗanɗana.
Yawwa. Of course, of course.
Bai amai zan yi wannan wani irin abu ne haka?
Za mu shirya da ke kuwa?
Ko ba ta shan fura?
To mu ke burakin son ma ya zo nan gurin ya sha fura balle da na ke baturiya haba yarinya.
Amma da ni ban saba shan wannan abun ba, dan Allah a bani abin da nake so.
Baiwa Allah ki saki jikinki nan a cikin Hausa kike. Bari ga miki gaskiya.
That.
Eh, me kike so a ga me kike so gaya mana?
Ni abin da nake so a kawo min lemu na jarka kawai da ɗan bread haka.
Mu turanci mun san ƙyaƙyara ma kai gamu dan uwansa. Mun san ƙyaƙyara ma kai gamu ba bature ba.
Of course.
Wai me nake ji ana yi ne?
Wannan yi da ya kawo an kawo mata fura. Ko har da wani kuɗin ta zubar.
Har ku za ta zubar.
Eh.
Bata san ta ba ne ko iskancin ne in motsa.
Wallahi mama ban saba shan wannan abun ba.
Wa mamanki ni ba uwarki bace. Nemi uwarki tun dare bai miki.
Yauwa da dama ina da magana ne da ku yanzu tun daga mama ma Allah ya sa ta ƙara so kaga sai a haɗa duka a yi.
Ta
No, what? No.
No, ba wata magana, dad. Mom, ba magana, ba wata magana.
Amma da ka bari min yi wannan magana, tunda ka ga bangana ce mai muhimmanci, saboda shi fa na tako na zo nan.
No.
Dan Allah dan Annabi ka barta ta faɗa me zaki, me kike so ki faɗa, faɗi.
No, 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 ba wata magana. Dad, ba tsara ta ma.
Because of what?
Because of kaji ko?
Me kenan?
Ba tsani. Because of what? Ba tsani, dad. Babu wannan maganar, dad.
Wataƙila wani abu ne yake damunta, ko wani ciwo ne da ita, ko wata larura ce da ita.
A magance mata ba?
Da ita mu sai mu magance mata ai.
A dad. Kawai ka
Faɗi yarinya, faɗi, faɗi ba mu kire miki.
Kana ji, dama wata magana ce ta zo.
No, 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 no. Ba wani yana ji. Ba tsaya ce saboda ita ba jan Hausa take ba. In ga ta ce zan sha ruwa, to tana nufin za ta mara mata. In ta ce zan ci abinci, za ta yi bacci. Ka san Hausa kala kala ce. Ba daidai take ba wannan, ba daidai take ba.
To.
Ce aljihun baya ce kenan.
Aljihun baya ce, dad.
Allah sarki.
Dan gaskiya tana Hausan nan ba daidai take yi ba. Su a can babansu Mr. Fuloma duk ba daidai Hausa suke.
Kinga bai Allah, duk manta da wannan bayanin. Ya sunan ki ne?
Sunana Sima.
Sima.
Sima kuma? Sima sunan duniya ne sunan.
Eh, ƙwarai na gaske ma kuwa. Gogaggu.
Kamar ya sunan 'yan duniya? Da a lahira ka gani da zaka kira ni da 'yan duniya? Da a ina ka gani?
Dad, ka ja girma da an ce ka kai sun ja ba ya ka gama ganin ba da iyalai yarinyar nan ba ta jan Hausa.
Yalla bai, ai ba wani magana a ciki.
Gaskiya ne ke nan inda kika taure duk abin da kika zo da shi nan zaki sami irin sa. Ki gaya mana ke meye sunan ki na gaskiya.
Ko ta faɗa, dad, ba za ka fahimci abin.
Abin da yake faruwa, abin da nake so.
Baiwa Allah, ki saki jikinki nan a cikin Hausa kike. Bari ga miki gaskiya.
Dad.
Eh, me kike so gaya mana?
Ni abin da nake so a kawo min lemu na jarka kawai da ɗan bread haka.
Mu turanci mun san ƙyaƙyara ma kai gamu dan uwansa. Mun san ƙyaƙyara ma kai gamu ba bature ba.
Of course.
Wai me nake ji ana yi ne?
Wannan yi da ya kawo an kawo mata fara.
Eh.
Ko har da wani kuɗin ta zubar.
Ta rubuta ta zubar.
Eh.
Bata san ta ba ne ko iskancin ne in motsa.
Yauwa, da dama ina da magana ne da ku yanzu, tun daga mama ma Allah ya sa ta ƙara so, kaga sai a haɗa duka a yi.
Ta
No, no, what, what, what? No, no, ba wata magana, dad. Mom, ba magana, ba wata magana.
Amma da ka bari min yi wannan magana, tun da kaga bangana ce mai muhimmanci, saboda shi fa na tako na zo nan.
No.
Dan Allah dan Annabi ka barta ta faɗa me zaki, me kike so ki faɗa, faɗi.
No, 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 ba wata magana. Dad, ba tsara ta ma.
Because of what?
Because of kaji ko?
Me kenan?
Ba tsani. Because of what? Ba tsani, dad. Babu wannan maganar, dad.
Wataƙila wani abu ne yake damunta, ko wani ciwo ne da ita, ko wata larura ce da ita.
A magance mata ba?
Da ita mu sai mu magance mata ai.
A dad. Kawai ka
Faɗi yarinya, faɗi, faɗi ba mu kire miki.
Kana ji, dama wata magana ce ta zo.
No, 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 no. Ba wani yana ji. Ba tsaya ce saboda ita ba jan Hausa take ba. In ga ta ce zan sha ruwa, to tana nufin za ta mara mata. In ta ce zan ci abinci, za ta yi bacci. Ka san Hausa kala kala ce. Ba daidai take ba wannan, ba daidai take ba.
To.
Ce aljihun baya ce kenan.
Aljihun baya ce, dad.
Allah sarki.
Dan gaskiya tana Hausan nan ba daidai take yi ba. Su a can babansu Mr. Fuloma duk ba daidai Hausa suke.
Kinga baiwa Allah, duk manta da wannan bayanin. Ya sunan ki ne?
Sunana Sima.
Sima.
Sima kuma? Sima sunan duniya ne sunan.
Eh, ƙwarai na gaske ma kuwa. Gogaggu.
Kamar ya sunan 'yan duniya? Da a lahira ka gani da zaka kira ni da 'yan duniya? Da a ina ka gani?
Dad, ka ja girma da an ce ka kai sun ja ba ya ka gama ganin ba da iyalai yarinyar nan ba ta jan Hausa.
Yalla bai, ai ba wani magana a ciki.
Gaskiya ne ke nan inda kika taure duk abin da kika zo da shi nan zaki sami irin sa. Ki gaya mana ke meye sunan ki na gaskiya.
Ko ta faɗa, dad, ba za ka fahimci abin.
Abin da yake faruwa.
Albishirinki.
Goro.
Kin san mun shirya da Sadiq?
Allah.
Wallahi mun shirya, yanzu babu wata matsala.
Sannan kuma wancan ɗan birnin ya daina bibiya ta yanzu. Allah ya taimake ni.
Gaskiya ina taya ki farin ciki, ina taya ki murna, domin idan kika rasa su duk ko kin tafka babbar asara a rayuwanki.
Wa, ni hauka nake zan bari in rasa Sadiq? Ai ta inda ƙarfi na ya ƙare.
Ni ma dai shi na gane miki. Kuma Allah ya ba mu wanda za su so mu da gaske kamar Sadiq.
Amin amin.
Hello? Hello? Bello, kana ji na?
Bashi boy, ina jin ka, ya akai?
Yanzu abin da zaka yi min kenan? Abin da zaka yi min kenan, kan munafurce ni, ka ha'ince ni, ka yaudare ni, ka ci amana ta, Bello.
Ban gane ba, me nai?
Kai ka je ka samu yarinyar nan Sima, ka gaya mata duk wata magana ta sirri da ni na yi da kai, ne da kai na yi da kai. Kuma na tabbata babu wanda ya san ƙauyen nan wallahi in ba kai ba.
Ta zo ƙauyen naku kenan, ta ritsa ka a ƙauyen kenan.
To da fa yanzu haka tana nan cikin gidanmu, ni kaɗai na san bala'in da nake ciki.
Kai!
Au, dariya ma kake yi ko? Saboda ka san sharrin da ka kulla min shine kake dariya ko?
Wai ka san ko me nake wa dariya? Fuskar ka nake gani a raina kana ta zazzara ido.
Au, haka kace ko?
Wai da a zatanka zan goyi bayan ka ne ka cuci irin mutane ka barta da wahala? Ha ba abokina, kai ma ka san wannan ai ka yaudari kanka.
Amma ban taɓa gaya maka cewa babana shine mai garin ƙauyenmu ba. Yanzu idan asiri na tona ai kashi na ya bushe.
Yanzu idan bata zo garin ku ba ya kake so ai kenan?
Yanzu haka na ce ta faɗi ko nawa take so, amma ta ƙi ta faɗa.
Ita da ka gudu ka barta, ya kake so ta yi da abin da ke cikinta? Tunda ta ce ba ta son kuɗi, to ƙila so take ka aure ta. Ina ganin kawai ka aure ta wuce wajen.
Wa? Ni wa zan aura?
Sima.
Allah ya sauwaƙe. Bakin kai saka ɗanyen kashi mugu kawai.
Yanzu da ka ci moriyar ganga shine za ka yada koranta?
Bello, ka ƙyale ni, ba ruwanka da ni. Duk abin da ka gana ni na ga zan iya, saboda kawai ka ƙyale ni.
Ba za ka iya aurenta ba kenan, saboda ka lalata mata rayuwa. Saboda ta biyo ka garinku shine har kake da bakin ƙorafi. Banza kawai.
Lallai ma gayan nan ba shi da mutunci. Daman na san shi ne zai tura ta ƙauyen ne ya kwatanta mata kawai don ya zo zuban min da mutunci ya ce min mutunci. Amma ba damuwa. Na san matakin da zan ɗauka.
Ashe haka ƙauye yake da daɗi? Wallahi ban san haka ƙauye yake da daɗi ba. Ai yanzu na samu gurin zama ma.
Haba Sima, ya za a ce wayayya kamar ki yadda yake ƴar birni big girl a ce wai kin zo kin zauna a wannan ƙauyen? Da Allah ki daina tsokana ta wannan, na san da wasa kike. Kina ji, yanzu abin da za mu yi da ke. Kin ga ƙauye sai dan ƙauye, mu da aka haife ma ƙauye da ke ban ma ƙauye. Ki shiga ki ɗauko da kake mu je a ki tasha ki hau mota ki tafi.
Na gaya maka son tafiya gida nake ko kuma na gaya maka yau zan tafi?
A wai ina nufin tun da kin ga yanayin garin damana saboda hadari kar dare da mun je ki ina kai ki tasha kin tafi. A daren nan ɗin ki samu ke ma ki je gida, amma ki aikin wuce zaman ƙauye Sima.
Wallahi idan ka fiye takura min, to tabbas zan sanar ma da iyayenka komai. Kuma idan na ga abin ma ba zai yiwu ba, zan yi zamana ne a cikin gidan nan har sai na haihu.
A Sima, to abin da za yi kawai a yi haƙuri, abin magana in dai haka ne. Ki yi haƙuri Sima. Ki yi haƙuri, to kawai abin magana, abin magana kawai.
Wato sarkin fada.
Ranka ya daɗe.
Wani lokacin idan muka fito ɗin nan.
Eh.
Idan na kalli irin wannan filayen.
Eh.
Sai in tana da kakanninmu.
Ranka ya daɗe, ai sakacin ku ne. Gonakin nan fa naku ne na gado, amma kuna kallo mutanen gari suka yi wa tandarsa. Ai na ɗauka ba ka sane.
Sarkin ba ina sanin mana. Ai tun daga wancan ɓauren.
Ai ranka ya daɗe, a kafa masa haraji. Suwa rinka tafiya mutanen garin nan. Ko na sai an mata.
Ai haka. Lafiya Madalla, ba wannan yaron ba ne baban ne?
Ka shaida shi?
Da Zuli?
Da Zuli dai.
Ai da Zulu kai nake so.
Eh.
Da Zulu dan gidan liman.
Ai baban lan wansa ne.
Allah sarki.
Eh.
Allah sarki. Ma da Zulu ya gida.
Na barka dai.
Ana wata sana'a ne?
Wala ba abin da nake.
Haka muke so.
Ke zaman ka.
Kar ka je ka ɗebo kanka ɗeba biya a lokacin nan sana'a sai an duba ta, mai gari ne zai nemo ma aiki da kansa.
Duk yarinyar da kake nema a garin nan Kawo ta zan nema maka ita. Yawwa.
Ka ji ko?
Yawwa.
Ka zauna kurin ko za a ce ma mai zaman banza ba ruwanka.
Kai ma yi zaman banza ba ruwanka menene?
Eh, zaman mai gari kake.
Ka ga yaran nan baban Lagos. Shekara sanawa. Kuɗin auren ma ya kasa kaiwa.
Ƙwarai kuwa.
Ran nan waya ya ɗauka a ranar Juma'a.
Eh.
Waya.
Waya da takalmi.
Ya ɗauka na aka zo na sai yanzu kai ina wayar su ki idan ni na ɗauka.
Eh.
Yaran ne bani mamaki.
Ƙwarai kuwa.
Caki idan ni na ɗauka.
Eh.
Allah ya
Ana karanta tabara sai ga ta bayyana
yanzu kai
ana karanta tabara sai gashi ta fito.
Da kuɗin rariya gujin gaiwa ina ƙofar wuta.
Eh.
Inda ka san an harba
jirgi. Eh, sanan ya wuce.
Ka zaman ka kaka nemi sana'a.
Ka ji ko?
Godiya nake ka lokaci.
Je ka.
Na gode.
Ale maka albarka. Kaga ka nemi aure mai gari zai tsaya maka.
Wai kuwa.
Ka ji ko? Koyarwa ce.
In ka can kuma in ka karafuna ne ko dan tsohon mota ko baka tambaye ko ba ɗauki.
Eh, ka gode wa Allah ka tsaya inda Allah ya tsaya da Gyara ake so.
gyara miki so. A to.
Aha.
Allah sarki.
Eh, ranka daɗe. Eh, kaga mun zurma shi ko? Haka muke so tunda ba wanda ya sai ɗanka a garin nan.
A babu.
Kowanne yaro sai ya ƙasa naka ya sama. Kaga yanzu ya yarda ba zai aikin yin ba.
Ƙwarai kuwa.
Eh.
Ah, Sima. Kin yi wanka ne ko zan ɗora miki ruwan wanka?
Na gaya maka ina buƙatar wanka ne?
Sima, da kin daure da yanzu kin yi wanka ko sai da safe kina tashi sai ki maje in kai ki tashi ki tafi gida.
Ka san idan na yi niyyar tafiya, ko a yanzu ma zan iya tafiya.
Eh, ai akwai dalili sai muka wani ce fa ta sana ke miki wannan magana. Garin namu ne babu daɗi da yake gani. Yankin da nafin ne suke shigo kuma in suka shigo abin babu daɗin su.
Ai masu kuɗi suke sata ba talakawa ba.
To ai in suka zo gida ba su samu kuɗin ba tun da ƙauye ne mata suke ɗauka kuma in suka tafi da mace wallahi abin babu daɗin ji.
Allah sarki. Ina cewa matan 'yan mata suke ɗauka ba wai matan da suke da ciki suke tafiya da su ba.
Sima, ki mu maganar nan a hankali. Mu da dare sun kusa dawo a cikin gidan nan ba. Ki daina wannan magana Sima.
Na ce maka ba ni da ra'ayin haka a yanzu ma idan na ga dama zan iya tashi in tafi gida.
Yanzu abin da za a yi da kin daure. Ce ta ranki zan yi. Ba na so a kashe ki Sima. Mu je in kai ki kyawo mota ki tafi gida dan Allah.
Wannan kuma ni ya dama ba kai ba.
Ya kamata ki fahimce ni ki gane me nake nufi.
To, shikenan. Sai na shawara da zuciyata, amma a yanzu haka zama daram.
Indo, yaya an dace?
Wallahi ba a dace ba.
Biki gaya mata mayin da ke cikin garin nan bane?
Na gaya mata komai da komai. Na ce ta zo mu fita ba gidan, ta ce ai ita ma mai ya ce.
Ba damuwa da ke kawai.
To. Dan
Mom, Elbash, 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 mom, Elbash.
Dan Bashari. Lafiya kake tsaye a nan gurin?
Albash.
Talla malama ce. Mom, yanzu nan na fito ni ma na dan tsaya.
Ina baƙuwar?
Tana ciki, tana ciki.
Amma ka baro ta ita kadai?
Eh, ai yanzu nan ni ma zan to, yanzu zan shiga ciki ne.
Malam dakata, ba ka ce ba ni ba kai ba, in fita daga harkar ka. To no need zaka ci gaba da kira na a waya. Kawai ka je kowa ya harkan sa mana.
Kaga, ɓacin rai ne fa yasa na faɗa maka haka, da Allah ka yi haƙuri.
Okay, shikenan naji. Yanzu me kake so in ma ko kuma me kake so a yi?
Bello, ka taimake ni. Dan Allah dan Annabi ka kira yarinyar nan ka ce ta dawo. Ka rufa min asiri, ina cikin damuwa wallahi.
Dakata malam. Ka san cewa wannan sabgar idan har kana so in sa a kaina a ciki to ba zan yi ta a banza ba. Don haka nawa zaka biya?
Nawa kake so na baka?
Nawa zaka biya na ce sai maganan ta wuce. Ai na san kana ji na.
Bello, dan Allah dan Annabi ka taimake ni Bello.
To gaskiya ba zan bari in gaya ma wani abu. Idan kana so wannan maganan ta wuce a kace wannan kes ɗin, ina so kai min alert ɗin miliyan 1. Idan kai min wannan shikenan kawai.
Ka san ban da miliyan 1, ban da hanyar ta.
Ai idan kai baka da miliyan 1, na san babanka yana da ita, domin shi basarake ne. Ka ce shi ne mai garin garin ku. Don haka idan har kana son wannan maganan ya wuce, to kawai in ga alert na 1 million.
Bello kaga, ko lokacin da ina nan birni fa, duk kitaman maganar da nake haɗa masa, ba na cewa bana miliyan 1 saboda na san bashi da ita.
Dakata, tunda ba ka son ya gane cewa Kana masa cuwa-cuwa. To kawai Sima ta gaya wa mahaifinka tana ɗauke da cikinka, kuma ka san faɗin wannan kalma a garinku kamar kunyata ahalinku ne, tunda ku sarakuna ne.
Kuma sanin kanka ne cewa ka san cewa babana ya manyanta, yana da hawan jini, ko so kake kaga ya yanke jiki ya faɗi ya mutu?
Sai ku kashe masa miliyan 1 wajen nema masa magani. Bash, idan baka tura min naira miliyan 1 ba, wallahi ba zan sa ta bar garin nan ba. Zan ce mata ta nemi waje a bata waje a ɗakin mahaifiyarka, ta ci gaba da renon cikinta har zuwa lokacin da za ta haihu. Kaga tunda kana gudun abun kunya, sai komai ya fashe kowa ya gane.
Ka tsaya mu fahimci juna ni da kai. Ka kira yarinyar nan ka ce ta dawo, zan baka naira 300,000.
Bash kenan, mu ɗan birni ne, a goge muke a waye muke. Ba a saurin yadda da mu a bayyana mana sirri. Don haka na riga na san ka A to Z. Ni yanzu kawai ina jiran alert ne. Yanzu zan turo ma da account number na, ka samun naira miliyan 1. Idan ku har baka sa wannan kuɗin ba, zan kira Sima in ce ta anshi lasifika ta yi shela a ƙauyen nan naku, ta faɗa wa duniya ga abin da ka zo birni kai.
Bello, ban taɓa ganin mutum mara mutunci mara imani irin ka ba wallahi. Ka ci amanar abokantaka wallahi. Da kai da Sima duka sai na yi maganin ku. In iska marasa mutunci.
Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Wannan zage-zagen da kake ba shi zai sa ka samu mafita ba. Mafita ɗaya ce kawai, ka ba abin da muke so. Shegen ƙauye. Za mu haɗu a kwana.
Ikon Allah, ikon Allah. A'a, ya. Sima. Sima, ke. Ke me yake damun ki?
Wallahi inna kaina ne yake ciwo kuma ina jin jiri, gashi yanzu haka ma bacci nake ji.
Bacci kuma?
Hello. Mom.
Baƙuwa dai ba lafiya.
What? Sima? What's wrong for you?
Kaina ne yake ciwo kuma ina jin jiri. Yanzu haka ma bacci nake ji.
Okay, no problem. Mom, bari in ɗauko jakan nan duba ta, in ma allura ne kamata kawai sai in buga mata.
Ni wallahi ba na so kama.
Ah, siga.
An zo gurin.
Ke. Sima da Allah, doluwa. You are very stupid.
Ta ce ba ta so ka duba ta, don haka sai a kira Habiba ta duba ta.
Babu, kawai ki bari in duba ta.
Kin ga, tashi ki je wancan gidan na kusa da mu, mai da kallon nan. Mai dannin karen nan, ki ce wa Habiba ta zo. Ki ce ta zo ba lafiya, za ta duba mara lafiya.
Ta duba kuma ga.
Ya gudu.
Mom, ku zo min da mun ya kasa waje in yi
Cewa sai ba ta son naka.
To kun da Mom. Mom, za ku ja mu raini.
Ba mai zagin ka, ba mai zagin ka.
Har Ingila fa na je ne karatu fa. Sima.
Salamu alaikum inna. Salamu alaikum. Na gudu ne. Sannu inna.
Yawwa, yawwa.
Me ya faru?
Baƙuwar mu ce ba lafiya, muke so a duba ta.
Me ya same ki?
Kai, dan Allah ka tashi ka bata guri ka duba ta, ya haka ne?
Ni a bannan in duba ta.
Ka tashi ta duba ta.
Zo ki duba ta.
Ah.
Duba ta.
Zauna ki duba ta, kin ji? Duba ta.
Me yake damun ki?
Wallahi kin ga kaina ne yake ciwo kuma sannan ina jin jiri. Gashi yanzu haka ma bacci nake ji.
Na gano matsalar inda take.
To.
Na ji ana an gano, an gano, me ya gano?
That.
Ni ma so nake yanzu me kika gano?
Me ya gano?
That.
Wai me kika gano? Ki faɗa mana me matsalar.
Ɗan birni, ɗan birni, mai gari, mai gari, mai gari, a'a mai gari. Baka yi karatun komai ba, baka ga mutuncin kowa ba, baka iya aikin komai ba, baka bi ta hanya mai kyau ba. Ɗan birni, ɗan birni, ɗan birni, ɗan birni, mai gari, mai gari, mai gari, a'a mai gari.